Assalamu alaikum. Aisha Labiba kashi na 14. Sun shirya tsaf kasancewa yau za su koma gidansu. Sanye take cikin black abaya, ta yi rolling da mayafinta, ta yi kyau sosai kamar 'yar Larabawa. Gefe guda kuma Ayan ne zaune cikin black coat. Abba ne ya tara su yana musu nasiha akan rayuwar aure. 6 months later, Ayan ne zaune akan kujerar da ke falon su yana kallon ball. Labiba ce ta fito cikin ƙananan kaya masu kyau sosai. Zama ta yi akan cinyar Ayan tana sakar masa murmushi, shi ma murmushin ya yi mata tare da rungume ta tsam a jikinsa kamar an ce za a raba su. "My angel, I love you." "I love you too," ta faɗa tana ƙara shigar da kanta cikin ƙirjinsa. Kira da ya shigo cikin wayarsa, ɗagawa ya yi. "Hello sir, mun samu waccan yarinyar." "Ok, kar ku bari ta suɓuce muku, ku kama ta ku kai ta guest house ɗina." "Ok sir." Yaya Ayan, ina za ka ne? Na faɗa ina kallon sa. "Sorry Angel, yanzu zan dawowa. Wa'anda na saka binciken suka kira ni wai sun ga yarinyar." "Au, wai har yanzu baka bar wannan binciken ba?" Shafa kanta yana murmushi. Ya za a yi na manta da binciken wadda ta cutar da rayuwata, ta raba ni da farin ciki na? Ba zan taɓa mantawa ba Angel, har sai na hukunta ta. Tafiya yake yana tunani kala-kala don shi bai ma san hukuncin da zai mata ba. Gaba ɗaya sun rufe mata fuska da wani kalar baƙin hula. Shigar da ita suka yi ciki suka ɗaure ta sosai ta galabaita saboda riƙon da suka yi mata, gashi ba ta ganin komai bare ta iya ganin ko su wane suka sato ta. Ayan har ya yi nisa. Labiba ta kira shi, "Hello, yaya Ayan, please ka dawo mu tafi tare." "A'a Angel, ki bari na dawo kin ji?" Fashewa na yi da kuka don na san hakan ne kaɗai zai sa ya dawo. Ina nan zaune ya shigo, tashi na yi na zura dogon hijab. Na tafi don ji na kawai ina so na ga yarinyar. Suna shiga cikin gidan ko daidaita fakin bai ba ya fito. Muka shiga ciki tare. Zaune take akan kujera one star, fuskar ta lulluɓe da wani baƙin abu. Yaya Ayan ne ya ba su umarnin su buɗe ta. Ai gaba ɗaya ji na numfashi na ya tsaya cak. Ga wani uban gumi da ke tsatsafo min. Shin anya da gaske ita ido na ke gano min ko dai gizo yake min? Ya Allah, na furta a fili. Ƙasa na yi zan faɗi, da sauri ya Ayan ya riƙo ni, lokacin kuma na daɗe da suma. Jijjiga ni ya dinga yi. "Angel, ki tashi." Ni dai ba ansa mai ba, ruwa mai sanyi aka miƙo mai ya zuba min. Wani dogon numfashi na ja. Ina kallon su ɗaya bayan ɗaya don gaba ɗaya tunanina ya tsaya cak. Tuno abin da ya faru ne yasa na yi saurin tashi ina ƙara waigen gun da na ganta. Da sauri na tashi zan nufi gurin, riƙo ni Ayan yayi yana girgiza min kai. "Ki bari na kira wasu Abba su zo kin ji?" "No ya Ayan. Ka ce min ba ita ba ce, ka gaya min mafarki nake. Na san ba za ta taɓa cutar da rayuwata ba." Riƙo hannunsa na yi na haɗa da nawa ina kuka. Bai hana ni kuka ba don shi ma gaba ɗaya ya shiga al'ajabin abun. Anya masu binciken nan ba su yi kuskure ba? Dafe kansa ya yi wanda yake sara masa, ga tunanin da ke damunsa, ga kukan Angel, shin yanzu da wanne zai ji? Ya Allah ka kawo min ɗauki, ya faɗa yana ƙara rungume ta a jikinsa kamar wanda aka tsikara, kuma ya ɗauko wayarsa ya kira lamba ɗin Abba. Bugu ɗaya ɓangaren Abba ya yi sallama, bai ko ansa sallama ba ya ce, "Abba, please ku zo gidana don Allah, ku taho ku duka." Wani abun ne ya faru son? "Abba kawai ku taho," ya faɗa yana kashe wayar. Kiran security ɗin ya yi, "Ku sa ta a mota mu je can gidan." Bawa musu kuwa suka ɗauke ta suka sa ta cikin motar. Ɗaukar Labiba shi ma ya suka fita.